Halin rayuwa, mi ya rage wanda bai bayyana ba? Dan babu abin da bai bayyana ba. Haka Najeriya ya kamata a ce ta kasance take ciki. Duk alƙawullan da an kai ma al'umma an cika? Da sadda APC ta anshi mulki 2015 zuwa yanzu, gaba Najeriya ke yi ko baya? Sauƙin rayuwa ake samu ko ƙara shiga wahala ake yi? Ka san mutum, ka san hali ne, ka san rayuwa ta, ka sani tun bai kai ga mulki ba yadda yake gudanar da rayuwa ta. To amma saboda ɗan abin da ya ɗauko ya baka ko wani alƙawari da ya ma wanda baka gane ba, ka tai ka bi kuma ka taho. Of course, wanda ya sai rariya ya san tana zub da ruwa. Da gani wani ka san duk damar da ya samu ba zai taimake ka ba.
A cikin shirin Taskar Siyasa da ke zo muku a tashar Adawiya TV da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok da sauran kafafen sadarwa. Muna tare da Honorable Faruk Umar Yabo Jarman Gagi, wanda ya bayyana mana ababe da dama a fannin siyasa. Ga yadda Nuhu Abubakar Dambo ya tattauna da shi. Suna na Aisha Abubakar Shehu.
To alhamdulillahi, na farko a wannan kafa ina so in ƙara taya mai girma Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal Matawallen Sokoto murnar cika shekara 60 a rayuwa da irin abubuwan da ya achieve a rayuwa ta at 60. Hakika namijin duniya ne, hakika jarumi ne, kuma muna alfahari da shi. Ina son ka san siyasa mataki-mataki ce, ba shiru aka yi ba, ba adawa babu ba, amma abin nan da ake cewa kayan shiga ruwa tun da bakin ruwa aka shirya su. Jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar ADC da aka kirkiro da ita aka yi haɗaka suna nan suna shiri don tunkara siyasar 2027. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa, ana magana at state level, at federal level, duk 'yan siyasa 'yan adawa suna magana gwargwadon abin da Allah ya hore. To amma ka san strategy na siyasa.
Jarma, kakkamanci da yawa wasu talakawa su da kansu suna korafi.
To wannan ra'ayinka ne da kai da 'yan uwanka 'yan jarida, ba hana ku faɗi ra'ayoyinku, amma ni na san ana magana gwargwadon abin da ya sawwaka, sai dai a ƙara. Na yadda is not enough ga al'amari na adawanci, yana da kyau a ce yadda ake yi yafi haka, amma ana yi, sai dai a ƙara. Secondly, kamar yadda na gaya maka, strategy ne abin da ake cewa hikima. Kowane ɗan siyasa da irin tashi hikima. Jam'iyyoyin adawa hikimomin da annan sun ka ɗauko yanzu na haɗaka na shiri don tunkarar zaɓen 2027 suna nan suna yi he da tunaninka. Wani abu ake bayyanawa, wani kuma ba a bayyana shi sai lokaci ya yi.
Waɗanne irin matakai ne kuka ɗauko a ɓangaren jam'iyyar adawa?
Matakai duk bai fi ai ƙara wayar da kan al'umma ba, ƙara bayyana musu irin halin da jam'iyyar da ka mulki ta sa su a ciki, ƙara jan ra'ayinsu na juriya da haƙuri da jajircewa, da kuma ƙara jan ra'ayinsu na samo magoya baya na gari. Ina mai tabbatar maka jam'iyyun adawa sun samu har cikin jam'iyya mai mulki mutane waɗanda suna da ra'ayi na haɗakar da aka ƙirƙiro, amma suna nan cikin APC zaman su sai lokaci ya yi. Ai yanzu Najeriya, you don't need to tell mutum halin da Najeriya take ciki, ko mai hali ko talaka, ba wanda bai ji a jikin shi. Kawai abu ne ya faɗi, ya lokaci da aka jira ya dunguza ya faɗi, amma lokaci ya riga ya yi, kuma abin da ka bayyana ya riga ya bayyana. So Allah ya dai kai mu daga
To kamar menene ya bayyana cikin al'amuran?
Halin rayuwa, mi ya rage wanda bai bayyana ba? Dan babu abin da bai bayyana ba. Haka Najeriya ya kamata a ce ta kasance take ciki. Duk alƙawullan da an kai ma al'umma an cika? Da sadda Buhari ya hau mulki, APC ta anshi mulki 2015 zuwa yanzu, gaba Najeriya ke yi ko baya? Sauƙin rayuwa ake samu ko ƙara shiga wahala ake yi? Ba sai an yi bayani ba, babu abin da yanzu a ɓoye, komai ya bayyana. Daga gehen harkar rashin tsaro ne, yunwa ne, rashin harkar yi ne da sauransu, mina na a ɓoye. Duk abin da ɗan Najeriya bai zaci ya same shi ba na halin kukuba ta rayuwa shi ciki ne yake yanzu. To me ya rage? Allah dai ya kawo mana lokaci 2027 kuma ya kawo mana canji wanda an na alheri.
To a nan me ya kamata shi kan shi talaka ya duba da talaka shi ne cikin tsaka mai wuya? Fannin ilimi za ka ga ana ta fama da kace na ce, lafiya, tsaro da kuma tattalin arziki. Me ya kamata talaka ya yi?
Ya haɗe kwaɗai. Talaka ya haɗe kwaɗai, ya yi makai ne karatun ta natsu, ya haɗe kwaɗai, ya zaɓi shugaba na gari. Wallahi ƙarin abin da ya kai mu cikin wuya, especially mu a nan arewa, kwaɗai da rashin dangana da rashin aƙida. Ka san mutum, ka san hali ne, ka san rayuwa ta, ka sani tun bai kai ga mulki ba yadda yake gudanar da rayuwa ta. To amma saboda ɗan abin da ya ɗauko ya baka ko wani alƙawari da ya ma wanda baka gane ba, ka tai ka bi kuma ka taho. Of course, wanda ya sai rariya ya san tana zub da ruwa. Da gani wani ka san duk damar da ya samu ba zai taimake ka ba, kuma ba zai kawo sauyi ko ci gaba ga rayuwarka ba, kuma ka tai ka anshi abi ne ka zaɓe shi.
Da ya yanzu talaka sai ya gaya maka ne gaskiya. To abin da ka bayyana ga talaka ya bayyana gare ya rage na shi talakan ya yi maka ne karatun ta natsu, ya haɗa kwaɗai, ya jajirce, ya zaɓi shugaba na gari.
Ya kuka yi da rikicin cikin gida?
Ni abin da nake tunani, duk irin mataki da ƙoƙarin da ake yi ga shi su shugabanni na jam'iyya suna nan suna yi. Yanzu, for instance, ainihin muna da Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, kuma yana cikin jigajigai a Najeriya waɗanda sun kai creating haɗaka ta ADC domin samun ma ƙasar nan mafita, ba wai don ra'ayin kansu ɗaya ba, don ci gaban al'umma da kawo sauyi ga rayuwa ta ɗan Najeriya. So kuma babu jam'iyyar da bata da issues. Ko ita jam'iyya mai mulki tana da issues, balle ta adawa. Baku da mulki, baku da gwamnati, sa'annan kuma ana rike da mutane. Ai alhamdulillahi, saboda har yanzu muna nan tare da mutanenmu waɗanda sun kai kuma ya nasara, Allah ya ba su mulki. Ka bincika, za ka ga su kansu kuka suke, saboda mi? Expectation ɗin da suke da shi na an kafa gwamnati bai samu ba. So therefore, ka ba da time, siyasa ce, har yanzu akwai lokaci. In Allah ya da, by 2027 abin zai baka mamaki.
Jarman Gagi, akwai wani shiri ko kuma ce wani hope da kuke ganin kuna shi na cin zaɓe, duba da kun rasa gwamnonin da ma kuke da su a baya? Haka kuma sauran jigajigai kunan na ɓangaren adawa, akwai waɗanda suka fita, kamar irin tsohon gwamna Bafarawa da kuma Honorable Ubaida Bello da sauran dai jigajigan jam'iyyar ku.
Kwarai ko, sadda Goodluck ya zaɓe ya faɗi zaɓe, Buhari karɓi mulki 2015, gwamna nawa ga PDP? PDP ta faɗi. Sannan yanzu gwamna nawa ya koma APC, wanda komawa ɗaya ya yi, amma ba ɗan APC na ba kuma ba APC ya kai ba, ya dai koma saboda dalilai da yawa waɗanda wasu bayyana suke, wasu ɓoye suke. Bafarawa da Ubaida da duk wanda kake magana ya bar PDP ya koma wata jam'iyya, lokacin bari ne ne ya yi, kuma sai ya batta. Kuma ina yi musu fatar alheri, Allah ya sa hakan ya zama musu alheri da inda suka bari. To amma ba wanda ya hita damuwan mu ba, mu strategy na yadda za mu yi mu ci zaɓe, mu karɓi mulki, kuma da yadda za mu ciyar da Najeriya gaba. Mu yanzu ba issue ɗin wanda ya hita dame mu ba. Babu jam'iyyar da ba a shiga, babu jam'iyyar da ba a fita. Baka san iyaka wanda APC ba yanzu, as I'm talking to you, wanda ra'ayi na ADC kuma yana nan zama na APC sai lokaci yayi. Baka san iyaka wanda ADC ba ko PDP wanda zuwa gaba kwaɗai ja ne zai yi ya yi gaba ya koma APC. So siyasa ce haka ta gada, you cannot change that. Amma da ina mai tabbatar maka, halin da ɗan Najeriya yake ciki yanzu, in duk gwamnan Najeriya, 36 state governors of the federation, sun koma APC, kai ya baka tsoro. Allah ya kai mu 2027.
To Honorable, a nan jihar Sokoto kusan ana fama da wasu raɗe-raɗin da ake cewa an bar ma shi kan shi jagoran ku Alhaji Aminu Waziri Tambuwal da ragamar jam'iyya, baya ga yaƙin da kuka ce yana yi a matakin ƙasa. Ya wannan raɗe-raɗin yake?
Gaskiya, tu'ammali da jam'iyya ko 'yan jam'iyya tun lokacin da aka rasa gwamnati zuwa yanzu bisa kan shi yake, ba ƙarya ba ne, haka take. Kuma tsakani da Allah, yana da kyau a ce muƙarrabai ne na kusa-kusa da kuma masu ɗan hannu da shuni, masu iya, masu zarafi su kama mishi. Ban ce ba a yi ba, amma a ƙara. Tsakani da Allah, yana tu'ammali fiye da yadda mutum ke tunani, ya yi ƙoƙari yana kan yi, amma ina kira ga muƙarraban jam'iyya da makusantan shi da masu zarafi na jam'iyyar PDP da ADC su kama ma Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ga wannan tafiya. Ba zai yiwu a ce mutum yana can at national level ana gwagwarmaya da shi ba, kuma a dawo a ce sai ya taho Sokoto duk abin za a yi shi ne. Abin ya yi yawa haka nan. Tsakani da Allah, yana da kyau mu ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu 'yan jam'iyya, mu jigajigan jam'iyya, stakeholders, mu riƙa mishi. Little da kake iya yi will be appreciated, amma a ce komai shine haka nan ba ta yi ba, fi sabilillahi. Allah ya bada iko.
To Jarman Gagi, ɓangaren tafiyar ka mun ji shiru, shin ina aka kwana?
Jarman Gagi Community Development Network tana dan activities da take yi, bata fasa ba da sauransu. Na ɗaya. Na biyu, siyasa ba a ba da damar na a hito a yi siyasa ba, amma muna nan muna consulting, muna tuntuɓa. Kuma kana ganin dare da rana in ka zo gidana za ka ga tare nake da mutane, musamman matasa maza da mata. Maganan takara, mutane ke kira na cewa in fito in tsaya takara na gwamnan jihar Sokoto. Kuma idan lokaci ya yi na taking decision kan wannan issue na takara, za mu bayyanar da matsayarmu in Allah ya yarda. Roƙonmu ga Ubangiji Allah ya ɗora mu kan abin da daidai.
Jarma, da ƙarshe menene kake gani a mafita, musamman ga talakawa?
Addu'a na farko, babban mafita ba ta fi roƙon Allah ba, Allah ya yi muna mafita da kanshi.
Na ɗaya kenan. Na biyu, talaka ya runce ido, ya haɗa kwaɗayi, ya zama mai aƙida, ya zaɓi shugaba na gari. Na uku, mutane su samu harkoki na yi. Al'umma in ta zauna wani taka jira ko gwamnati taka jira, ba ta da harkar yi. Tsakani da Allah, wannan al'umma tana da gyara. So mu roƙi Allah mafita.
Honorable Faruk Umar Yabo kenan, Jarman Gagi, jagoran ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, mai neman takarar gwamna a jihar Sokoto, har wala yau ɗaya daga cikin magoya bayan Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Sunana Aisha Abubakar Shehu, a madadin Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Adawiya TV da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, S da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.